Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyon. Core miners, wannan bidiyon naku ne. Idan har ka kasance ka yi mining na Core kuma ka zo ka yi linking na MetaMask, receiving address naka na MetaMask da Core, to ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyon domin ka saurari me za su faɗa. Wannan bidiyon ne, wannan bayani ne akan yanda za a tura wa kowa gas fee shi. Kun gani, za a tura wa kowa gas fee shi a cikin MetaMask, za ka iya ganin shi ko da yaushe ya shiga. Yanzu haka an tura, an fara, to za ka iya gani dai ko da yaushe abunka ya shiga zuwa MetaMask ɗinka. To abun na farko dai, kar ka ga an tura ma ka je ka cire ko ka sa a wata exchanger ka je ka cire kuɗinka. A'a, wannan an baka ne domin ka cire coins ɗinka. Eh, wasu za ka ga idan lokacin da suka ba da coins ɗinsu aka yi mining, in za a yi withdraw, wasu wani kamfani haka za ka ga sun ce sai mutum ya sa wani kuɗi kafin nan zai iya yin withdraw. Ba zai iya yin withdraw kaza kaza dai bayanai, sai ka ɗan sa wani kuɗin ka za a ce ka yi withdraw. Amma su Core, kuɗin wannan gas fee na charges kenan, to su za su baka. Su za su baka wannan kuɗin da za ka yi wannan cire wannan kuɗin naka. Don haka kar ka je ka buɗe MetaMask ɗinka ka ga an tura ma wannan coins ɗin gas fee, ka je ka cire ka siyar, ka ajiye shi. Da wannan coins ɗin za ka je ka cire abunka cikin sauƙi. Idan kuma har ba ka yi linking na wannan naka ko kana samun matsala, to za ka iya mun magana a comment. Da in har kana samun matsala a wajen yin linking, to ka mun magana a comment section, zan nuna ma hanyar da za ka yi. Mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba. Na gode.